A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a da yawa suna yawan tambayoyin mu mafarki sama da shekara 20, amma bana shine mafarkin da yawanci jama'a suke yawan tambayan mu, shine mafarkin tashin alkiyama ko kuma sai mafarkin jirgin sama ya faɗi. Wannan bidiyon jama'a a tuttura shi ga mutane, abin da yake nunawa lallai jama'a su yi farin ciki don mai yiwuwa da yawa azzalumai daga nan zuwa shekara 3, ba wai a ƙasar Najeriya ba, a duniya azzalumai da yawa za a ƙirga da yawa wanda za su tafi lahira da yawa. To da haka jama'a, wanda ya san shi azzalumi ne a kowane irin ɓangare ya gyara. Da yawa wannan shekarar da muke ciki da shekarar da za ta zo da mai bi mata, mai yiwuwa a duniya za a yawan mutuwa ta manya-manyan mutane don sun fi yin zalunci. Manya-manyan sarakuna ko manya-manyan masu mulki ko manya-manyan shugabannin ƙasa, tsofaffi da na yanzu, mai yawa akwai wanda za su tafi lahira. Saboda wannan mafarkin na yawan mafarkin tashin alƙiyama shi ke nuna cewa ƙiyama azzalumai ta tsaya nan da shekara 3 mai yawa, don yawanci mafarkin ana yin shi da asuba, ko mafarkin asuba mafi yawa mafarki ne da yake zuwa ƙasa da shekara 3. Jama'a muna yi maku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai